In kana addu'a, in ka roƙi Allah kaɗan, ka sake cewa Ubangiji na, kai ka nuna kai ba kowa ba ne. Yawwa, lokacin da za ka yi addu'a, ka yawaita cewa Ubangiji na, Ubangiji na. Saboda haka bayan Allah sun ce, wato idan ka faɗi da ka roƙi Allah ka ce rabbana, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, so biyar, kamar yadda ayoyin Ƙur'ani da suka bayyana, ka nuna ƙanƙancinka ga Allah da walakantuwanka ga Allah. To ya zo duk wanda duk wannan shi ne ake ce masa ismin lahil azami. Jafaru Sadiki ya ce, wanda duk wani damuwa ya dame shi, da zai roƙi Allah ya ce Ubangiji na, Ubangiji na, Ubangiji na har sau biyar, ka yaye mun abu kaza ko ka bani abu kaza, to Allah zai tsirar da shi daga duk abin da yake tsoro, zai kuma ba shi dukkan abin da yake so. Saboda haka mu lazimci wannan sunan Allah, Rabbana, mai renonmu,